Dan uwa Malam Abdul Fatahi a Bauchi na kwanan nan shine yana fito na fito da 'yan wahabiya ko masu faɗin munanan maganganu, rashin ladabi akan janabin manzala sallallahu alaihi wasallam. Yana fito na fito da su na mai da raddi, sai aka samu wani abokin waɗannan masu rashin ladabi a janibin manzala sallallahu alaihi wasallam, wato abokinsu a aƙida ko suka daidai da wanda abin da wannan bokayen suka yi, cewa za mu taimaka muku wajen karya shi. Saboda haka aka samu wani ya amfani da ofis ɗin shi na DSS, ya sa aka yi Abul Fatahi wulaƙancin da aka masa. Saboda amma duk da haka ba ya san ba zai iya hana shi da'awa ba, ba zai iya hana shi raddi ba, ba zai iya hana shi wa'azi ba, ba abin da zai iya hana shi. To amma tun da shi maƙiyin waɗancan ne, shi kuma wannan tare yake da waɗannan, to bari shi ma ya bada tashi gudunmawar. Tashi gudunmawar shine ya yi amfani da ofis ɗinsa ya yi aika aikan da zai yi. Yin amfani da ƙarfin mulki don taimakon aƙida. Yin amfani da ƙarfin mulki don taimakon aƙida. Wani ya amfani da ofis ɗin shi, ya amfani, ban cewa na ban san waye ba, amma dai ko ba kowa waye da ofis aka yi amfani, tunda ai ba wani gama garin gari bane kawai ya kama shi ko ya kwaɓe mai riga ya ɗau hoton shi ya sa wa duniya ko wani ofis aka yi amfani da shi, da wani unit a ofis ɗin aka yi amfani da shi aka masa wulaƙancin da aka yi masa. Saboda haka shine wato amfani da ofis don yi masa wulaƙanci da kuma mene, da kuma taimakon aƙida. Taimakon aƙida, wato ya bayyana mana cewa ashe kowane mutum idan baya tsoron Allah subhanahu wa ta'ala zai iya amfani da amanar da aka sanya a hannunsa don wata biyan buƙatar shi. Zai iya amfani da amanan abin da aka yi shi don yawa al'umma adalci, ya abin da ya dace, ya biya wata buƙatarsa. Kaji na ɗaya, wannan shi wannan duka na ɗaya ne. Na biyu kuma abin da aka mai Abul Fatahi shine ba wai maganan Tijjaniya, Izala ko Wahabiyya ko makiya annabi da masoya annabi bane, ba ma wannan bace. Kadai cin zarafin ɗan adam ne. Kowa aka yi wannan an ci zarafin shi. Saboda mene? Saboda mu a iya tunaninmu da iya gwargwadon abin da muka sani a dokar ƙasa, wannan ya saba wa a sakamakon abin da ya yi, ko ya saba ma abin da aka masa, ya saba da hukuncin, wato ba ma zaton inda suka mishi wannan suna da hurumin yi masa abin da suka yi masa. Saboda haka dai kaga cin mutuncin ɗan adam, cin mutuncin musulmi, cin mutuncin malamin addini, sannan kuma a yi amfani da ofis don a taimaki, don a ciyar da wata aƙida gaba, a daƙile wata fahimta. Shi ne kaɗai waɗannan guda biyu ne, ba na uku. Bari in faɗe su su kaɗai domin a gane su. Cin mutuncin ɗan adam a matsayin shi na ɗan adam da Allah ya karrama ya girmama da kuma yake da hurumi, a keta masa hurumi, a ci mutuncinsa. Musu ɗan adam, an ci mutuncin ɗan adam, an ci mutuncin musulmi, an ci mutuncin malamin addini, an ji ɗaya. Sannan kuma an yi amfani da ofis domin a faranta ma wasu 'yan aƙida, a taimake su cikin da'awarsu da dagarsu, kuma a daƙile dagar waɗansu. Shine kaɗai, ba na uku. Allah ya sauke. Fa asamahu Allah ta'ala hatta balaga fihi amri. Allah madaukakin sarki ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya har ya isar da al'amarin shi. Yadda Allah ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, haka zai ba duk masu da'awa cewa sai an bayyana girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da matsayinsa da darajojinsa, haka Allah zai ci gaba da ba su kariya ko an ki ko an so, illa an yutimma nurahu walau karihal mushrikuna. Saboda haka in za a kama irin su Malam Abdul Fatah da ire-iren su, a riƙa kakkarya su ana watsarwa a gari, duk ran da aka gama da ɗaya Allah zai fito da 100. Duk ran da aka gama da ɗaya Allah zai fito da guda 100, wallahi tallahi.